شاكرا، الحمد لله ظاهرا، الحمد لله باطنا، الحمد لله ترقيا، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. ويا رب يا من جنده الدهر غالبا ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، ولم يخش من يلجأ إليك توكلا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya raya mu ya kawo mu wannan rana ta 5 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Fabrairu, miladiya shekara ta 2026. Insha Allahu ita ce rana a ta farko a bana da za mu ci gaba da karatun tafsiri na Alƙur'ani mai tsarki. Kuma rana ta farko da zai zama za mu fara karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a wannan gari Oshogbo na jihar Osun a nan kudancin Najeriya. Allah Ubangiji ya yi mana muwafaka cikin abin da za a fara. Allah ya yi mana jan gora, ya mana gamon katar cikin abin da za a isar, ya kuma amfanar da mu gabaki ɗaya. Alhamdulillah, kamar yadda an gabatar da jawabai yayin gabatarwa, bana Allah ya kaddara tafsir za mu gabatar a wannan gari mai albarka. A wannan kuma zan iya cewa kamar yadda aka ambaci cewa ya biyo bayan umarni daga Maulana Sheikh Al-Imam Professor Ibrahim Ahmad Said Makari hafizahullah wa ra'ahu. To mun gode wa Allah da wannan haɗuwa, mun gode wa Allah da wannan ni'ima. Kafin shiga cikin tafsir, akwai buƙatar mai ƴar gajeriyar shimfiɗa daidai gwargwado. Na farko dai shine canjin mahalli, wanda wasu da yawa daga cikin ƴan uwa suna cewa bana za ka je yankin Yarbawa za ka yi tafsir, abin nufi za ka yi tafsir da yaren Yarbanci ne ko kuwa da harshen Turanci? Ba su san cewa akwai ɗumbin al'umma Hausawa a wannan yankin ba. Kuma wannan zai zama wani mabuɗi ne da zai haskaka wa al'ummarmu, musamman na Najeriya, a arewacin Najeriya, su fahimci irin zumunci mai ƙarfi da yake tsakanin al'ummar kudu da arewa. Wasu 'yan kudu ne sun tafi arewacin Najeriya, suna nan sun zama 'yan arewa. Wasu 'yan arewa ne sun dawo kudancin Najeriya, sun riga sun zama 'yan kudancin Najeriya. Ɗazu muna mota, in ka ji suna Yarabanci ba za ka yi tsammanin cewa mutanenmu ne Hausawa ba. To lalle wannan duka yana cikin ni'imar wato haɗuwar al'umma a ƙasa guda ɗaya, kuma yana cikin Tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a cikin zamantakewa. Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, lita'arafu. Wannan ita ce ka'idar da da Allah ya sa mun amfana da ita, to da babu rikicin ƙabilanci, babu rikicin yanki-yanki, babu rikicin dangi-dangi, ko rikicin gida-gida, ko rikicin jinsi. Wato Allah Ta'ala ya ce, na halicce ku jinsi na maza da jinsi na mata, na sanya ku mutanen yanki daban-daban, wasu a gabas, wasu a yamma, wasu a kudu, wasu a arewa. Ubangiji Ta'ala ya ce, na kuma sanya ku ƙabilu daban-daban, ba ƙabilar ku ɗaya ba. A cikin wannan akwai hikima mai girman gaske, don ku tashi ku ziyarci juna, ku gane baiwaiwakin da Allah ya ajiye a cikin mabambantan sassa, ku gane baiwar da Allah ya ajiye a cikin mabambantan jinsi, ku gane baiwar da Allah ya ajiye a cikin mabambantan ƙabilu, ku kuma amfana da wannan rarrabuwar taku a matsayin mabambantan ƙabila ko mabambantan yanki ko mabambantan jinsi. Shi yasa duk abin da za a yi a mai da ƴa mace ta zama irin namiji har abada ba zai yi ba. Ba wai canjin siffa ba, ba wai canjin duk abin da za a yi. Akwai abin da ɗa namiji shi kaɗai zai iya, amma wannan janibin ne ilal abad. Akwai abin da ƴa mace ita kaɗai za ta iya, wannan abin nata ne ilal abad. To ya za mu kalli hikimar Allah cikin raba aiki tsakanin mata da maza? Mu kalli hikimar Allah, sai mu amfana da ya Allah ya ajiye ya mace a matsayinta, ya ajiye ɗa namiji a matsayinsa. To haka nan yadda Allah ya yi mutane yanki-yanki, akwai baiwar da Allah ya ajiye a kowane yanki. To ya za mu amfana da wannan baiwar ya zama a mun rayu a cikin ni'ima, mutanen kowane yanki su fahimci ya za su amfani ɗaya yankin, shi ma wancan yankin ya fahimci da me zai amfani wancan yankin, ya za a ƙulla zumunci da zaman lafiya tsakaninsu. Haka nan ƙabilu, kowace ƙabila akwai irin baiwar da Allah ya ajiye a cikinta. Shi yasa kaga akwai abin da gashi nan a nan a kudancin Najeriya yake, amma Allah ya ajiye shi cikin kabilar Hausawa. Idan ba Bahaushe ne ya zo ya yi ba, wato na ce kabilar Hausawa ina nufin mutanen yankin arewa har ma cikin Nijar. Idan ba su ne suka zo suka yi ba, to abin ba zai taɓa yin nagarta ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko da ɗan nan zai koyi wannan abin, ya yi ƙoƙarin zai yi, sai ka ga Allah ya ajiye baiwar a cikin mutanen wannan yankin, su kaɗai suka iya, kuma su kaɗai ne za a amfana da su. Idan ba su taso sun zo ba, haka za a yi ta fatarar masu wannan baiwar, kuma ba za a rayu yadda ya kamata ba. To haka nan idan ka je arewacin Najeriya, za ka samu mutanen kudancin Najeriya suna rayuwa a can ta yadda ayyuka da yawa da suka keɓanta da shi, mu mutanen arewa ba za mu iya yi ba. Baiwa ce Allah ya ajiye a cikinsu a matsayinsu na mutane, haka suka tashi suka bar yankinsu suna amfana da wannan muhallin da kuma rayuwa a cikin wannan al'ummar. To kaga a nan za mu fahimci ma'anar lita'arafu, irin yadda Allah yake ajiye baiwarsa a cikin ƙabilu, yake ajiye baiwarsa a cikin sassa, yake ajiye baiwarsa a cikin jinsi daban-daban, kuma kowane jinsi yana amfana da irin baiwar da Allah ya ajiye wa wannan ɗaya jinsi. A wannan ƙofar, idan da za mu amfana da ita da kyau, za ta zama mafi kyan hanya na kawo zaman lafiya da inganta ɗorewar ci gaban ƙasa a Najeriya gabaki ɗaya. Mu fahimci Yadda za mu ji mu a matsayin 'yan ƙasa guda ɗaya a cikin aminci da yarda da juna, tare da samun hanyoyi na haɗin kai. Yanzu misali, kamar abin da nake so na haska mana, wanda yake zaune a nan ya ga yadda Musulunci yake da tasiri a irin wannan yanki, da yadda ake da ɗimbin musulmi a wannan yankin, zai dinga ji a ransa, to menene ya raba mu? Menene ya raba mu? Ga shi dai in ka shigo Osun, kana ji a matsayin cewa yanki ne da addinin Musulunci yake da percentage mai girman gaske. To wannan percentage ɗin da Musulunci yake da shi a nan, me yasa addinin Musulunci ba zai zama jagora ba wajen yaƙar ƙabilanci da yaƙar tunanin yanki-yanki? In al'ummar musulmi na Najeriya, Hausawa da Fulani da Inyamurai da Yarabawa da dukkan ƙabilu gaba ɗaya suka ce maslahar Islam ita ce gaba da kowace maslaha, kishin Islam shi ne gaba da kowane kishi, ci gaban Islam shi ne gaba da kowane abu, ya kuke tsammanin Najeriya za ta kasance cikin aminci da yardar juna da kuma ci gaban ƙasa da ɗorewar zaman lafiya a cikinta? Amma wasu ƙananan abubuwa da suka shafi tasiri na 'yan siyasa da biyan bukatunsu ya sanya an rarraba al'ummar. Al'ummar da take guda ɗaya an rarraba ta, an sa mata jin cewa ita al'umma ce mabambanciya mai kishi da juna. Rabita, ukuwa mafi ƙarfi da ta haɗe waɗannan al'ummar, ta zama wannan ukuwar ba tsaya an kula da ita da kyau ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum." Lalle mu'minai ƴan uwan juna ne, dan haka ku gyara ƴan uwantakanku, ku kyautata zumuncinku a matsayinku na ƴan uwa. Lalle wannan zumunci ya habbaza ya zama an raya shi tsakanin ma'abota la ilaha illallah da suke zaune a Najeriya, a ajiye dukkan bambanci na ƙabilanci a tsakaninsu, da bambanci na yare, da bambanci na yanki. Mu kalli ya addinin Musulunci ya tsara zamantakewa, ya addinin Musulunci ya tsara mu'amala, ya addinin Musulunci ya gina wannan ka'idar ta lita'arafu, wanda ka'ida ce da idan muka kalli hijiran Sayyiduna Rasulullahi lokacin da ya zo Makka, afwan, Madina, manzon Allah ya tadda rigima ta kabilanci mai ƙarfin gaske tsakanin Ausu da Khazraj. Wajen shekara 20 ba a ga maciji, ana faɗa da juna, ana kakkashe juna, ana gaba da juna, ba auratayya, ba cinikayya, ba mu'amala mai kyau, sai faɗa. Manzon Allah ya samu bayan rigima ta ƙabilanci, akwai rigima ta addini, ga Nasaran Najran, ga Yahudu Ƙuraiza da Khaibar, ga Larabawa Musulmi a cikin garin Madina da kuma waɗanda ba musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi hanyoyi da yawa na yaƙar abin da ake cewa ƙabilanci. Ya nuna musu a matsayinmu na masu rayuwa a mahalli guda ɗaya, ƙabilu daban-daban, dangi daban-daban, a addini daban-daban, muna da buƙatar mu samar da tsari na zamantakewa da zai ba wa dukkan ɗan ƙasa ‘yanci da aminci na rayuwa. Manzon Allah mai uwa.
Sai ga ma'aiki ya kira Yahudawa, Yahudu, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda. Sai manzon Allah ya ce a kira su. Manzon Allah ya ce a kira dukkan wata kabila, a kira dukkan jagorori na ma'abota addinai, har da waɗanda ba su yadda da akwai Allah ba ma a kira su. A zauna teburi guda ɗaya, a samar da tsarin zamantakewa. Shine abin da aka rubuta da sunan Wasiqatul Madina. Wasiqatul Madina, constitution na farko a tarihin ɗan adam, constitution na zamantakewa, wato a ce mu zauna mu tsara zamantakewar mu a tarihin ɗan adam. Wanda ya fara kawo wannan tsarin shine Sayyiduna Rasulullahi. Kuma tsarin zamantakewa da ya haɗe yadda za a yi zumunci tsakanin mabambanta addinai, yadda za a taimaki juna, yadda za a taimaki juna tsakanin al'umma da take ƙabila daban-daban. Ma'aikin Allah ya yi amfani da strateginsa ya nuna musu tsaro ba zai samu ba, tattalin arziki ba zai samu ba, zaman lafiya ba zai samu ba, rayuwa ba za ta ɗore ba, ma damar muna kallon kanmu a matsayin abubuwa mabambanta. Ku zo mu haɗu a matsayinmu na 'yan adam, mu ga ya za mu gina garinmu, ya za mu ciyar da kasuwarmu gaba, ya za mu inganta tsaronmu. ‘Yan uwa, wannan shine tsarin addinin Musulunci. Wannan tsarin shine muka rasa. Idan a wajen mutanenmu, idan muka ce musulmai, to mafi yawa mun fi tuna al'ummar mu kawai Hausa Fulani. Idan muka ce zumunci tsakanin musulmi, muna tunanin kawai zumunci tsakanin Hausa Fulani. Haka nan a nan yankin, in aka ce musulunci, to ana nufin musulunci tsakanin Yarabawa da sauran mutane. To wannan ita ce babbar matsala. Yanzu ba ma ina maganar Najeriya a matsayin ƙasa guda ɗaya ba, a'a, ina magana ne a matsayin musulmi, musulmi da a matsayinsu na ma'abota la ilaha illallah. Ya za su haɗu? Wannan shine babban abin da ke damunmu, wanda kuma idan na ce shine tushen matsala, tushen matsala a cikin ƙasar nan, to lalle baka rage ba, baka ƙara ba. A baya-bayan nan akwai kiraye-kiraye akan cewa abin da zai kawo zaman lafiya a Najeriya shine malamai su fito su shiga siyasa. In malamai suka zama 'yan siyasa, to shikenan, aka ba su manyan kujeru, ya zama gwamnan jihar kaza malami ne, wata ran shugaban ƙasa ma ya zama malami ne. A haka dai dukkan mukamai ya zama malamai ne ke jagoranta. A matsayinsu na warasatul anbiya'i, ana tsammanin za su yi mulki irin na annabawa a Najeriya, da haka Najeriya za ta gyaru. Wato idan mutum yana faɗan wannan maganar, za ka rasa da wata ƙwaƙwalwa yake tunani. Da wata ƙwaƙwalwa yake tunani. Ba ina condemning malamai da malanta ba. Kai, da farko idan ka ce malamai su zo su yi mulki a Najeriya, malaman na wata ƙungiya? Namu mu 'yan ɗariƙa? 'Yan Izala za su yadda mu mulke su? Za su goya mana baya? Amsa, ba za su yi ba. Ko ku a'a, na 'yan Izala, 'yan ɗariƙa za su goya musu baya? Ba za su goya musu baya ba. Menene dalilin da ya jawo haka? Saboda dukkan ɓangarorin ba sa jin aminci tsakanin junansu. Mutanen da suka raba masallaci ba su yadda limami guda ɗaya ya ja su ba? Kun fahimce ni kuwa? Mafi girman abin da ya haɗa su ba addinin Musulunci ba ne? To limamin da zai yi sallah ma, ko da zai maimaita la ilaha illallah sau 100, ba su yadda da shi ba.
Kowa ya fi yadda da nasa. Wannan fa a zahirin mu'amala kenan. Ashe tushen matsalar gyaran da muke da buƙata, wannan gabar da aka sa tsakaninmu, kana la ilaha illallah, ina la ilaha illallah, ya za mu sassaƙe wannan gaba? Ya za mu wayi gari kai kana kallo na a matsayin musulmi, ni ina kallon ka a matsayin musulmi, sannan mu samar da hanyoyin teburin tattaunawa, saɓaninmu ya zama akan ilimi da hikima za mu tattauna. To a lokacin ina da aminci da kai, in za ka jagorance ni, ina fata cewa lalle za ka jagorance ni da gaskiya, kuma ina fatan in akwai wani saɓani tsakanina da kai, zai koma teburi na hikima, zai koma teburi na al-mau'izatul hasana, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Amma ba jagorancin da idan kun samu rinjaye a wata unguwa ko a wani gari, idan sarkin gari ya zama ɗan wata ƙungiya ne, to hatta masallaci ba zai ba da dama ɗan wata ƙungiyar su buɗe ba. Ko ba haka ba ne? Ba haka muke rayuwa ba? In dai ɗan wata ƙungiya shine chairman ko yana tare da ɗan wata ƙungiya, haka za a yi ta shirya wa waɗancan tuggu da sharri da baƙarƙashiya da dai sauransu. Yan uwa, mafi girman matsalar ba jagorancin malamai su zo su tsaya takara ba ne. A'a, mu dawo mu fahimci zumuncin da yake tsakaninmu a matsayin ma'abota la ilaha illallah, ahlul qibla. La'alla wani zai iya cewa wannan maganar tawa tana nufin akwai malamin da ban yadda da takararsa ba. Wallahi ba ina magana akan wani malami guda ɗaya ko wani mutum guda ɗaya ba. Hasali ma ni ban yadda malanta ma'aunin jagoranci ba ne. Ni ban yadda ba. Ban yadda malanta ma'aunin jagoranci ba ne. Dan waƙi, nassi ya tabbatar kuma waƙi ya tabbatar. A ina nassi ya tabbatar? Idan aka ce al'umma suna rayuwa, a tsakaninsu akwai annabi, akwai wani malami sama da shi? Idan za a yi jagoranci, akwai wanda ya kamata ya yi jagoranci sama da shi? Amma menene ya faru lokacin da Bani Isra'ila suka samu annabinsu Shamwil, suka ce masa, "Muna so ka roƙa mana Allah ya zaɓa mana shugaba"? Me ya ce musu? "Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika." Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi. Wannan fa wani baduki ne ko makeri ne, wata sana'a yake da ita, amma Allah ya kimsa masa basira ta jagoranci. Da annabi ya roki Allah, "Ya Ubangiji, zaɓi jagora." Yanzu ba ƙuri'a za a kaɗa ba? To wa ya kamata a kaɗa ƙuri'a? Ba ga annabi a cikinsu ba? Sai Allah ce, "Ka je ka ce musu na ce Ɗaluta ne jagoransu, shi na kaɗawa ƙuri'a." Ya Ubangiji, ya annabi, ya za ka ce Ɗaluta ne jagoran? Bai da kuɗi fa, bai da komi, mun fi cancanta a ce mu ne ba shi ba. Sai ce, to ai shi Allah ya zaɓa, ya ba shi yalwar ilimi da lafiyar jiki. Sai Allah ta'ala ya sa khibra, experience, ƙwarewa. Don aka ce ilimi a nan, kai ka san ai ba ilimin sanin Allah ya fi annabin ba ko? Amma wani ilimi ne Allah ya bashi na iya jagoranci, to sai aka ce shi ya zama jagora. Ashe duk mutumin da zai fito ya yi siyasa, ba wai zai ce a ni malamin addini ba ne, a'a, ka dai limance mu a masallaci. Amma akwai abubuwa na rayuwa da suke da buƙatar a bawa waɗanda suka ƙware. In malamin addinin musulunci ya cancanta, fa marhaba, Allah ya ba da nasara, Allah ya sa a dace. In bai cancanta ba, malantarsa ba za ta jagorantar da shi ba. Me yasa ba za ta jagorantar da shi? Idan matar mutum ba ta da lafiya, ko ɗansa ko shi kansa, idan zai nema mata magani, wajen malam zai kai ta? Dan shi ne masanin Allah? Wajen wa zai kai ta?
Wajen malam likita zai kai ta. In mota ta lalace, wajen malam injiniya za a kai ta. Ko ba haka bane? Idan al'amarin da ya shafi yankan dabba ne, wajen malam mahauci za a kai ta. In ɗinki ne, wajen malam tela za a kai ta. Ashe dai kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa Allah ya hore mar abin da ya halicce shi dan wannan abin. Dan haka cewar ai wane malami ne, to baya nufin cewa malam shi fi kowa cancanta ya yi takara. A'a, ita maganan takara da mulki yana da alaƙa ne da character, ba wai yana da alaƙa da ilimi ba. Wato ana ko a tsarin jami'a ana batun learning and character. Ba ana maganan karatu ba ne. Sau da yawa za ka samu mutum mai karatu amma bai da mu'amala. Za mu yi masallaci babba, mu kashe kuɗi, mu tara kuɗi mai yawa a wannan masallacin don gudanarwa. Akwai limamin masallacin, amma bai zama dole mu ɗau kuɗin mu ba shi ajiya ba. Saboda la'alla ba mu yadda da amanarsa ba. La'alla kuma mun yadda da amanarsa, amma idan muka ba shi kuɗin aka ce a kula da shi, saboda bai da ƙwarewa a wannan yankin, kuɗin zai iya salwanta ko ya lalace. Sai mu je mu ɗauko wani wanda la'alla in tsarin masallaci za a yi, bai kamata ma ya zo a sahun farko ba, a sahun ƙarshe ya kamata ya zo. Amma shi ya san yadda ake iya aje kuɗi, ya san yadda ake kashe shi, ya san yadda ake tsara shi. Sai mu ɗauki kuɗi sai mu bashi a matsayin masanin wannan ɓangaren. Wato ina ba mu misali ne a waƙi'inmu na rayuwa ma, a masallatanmu muna ajiye malamanmu a mahallinsu. To ina kuma ga abin da ya shafi jagorancin tattalin arziki, wanda wani daga cikin malamai ba wai tattalin arzikin ƙasa ko gari ba, tattalin arzikin kansa ma bai san yadda zai iya inganta shi ba. Tattalin arzikin kansa da kansa, inda za ka ba shi miliyan 20 yau, ka ce mar ya yi kasuwa, in Allah ya ka dawo wata shekarar za ka samu bai da koda naira miliyan 1, ya kashe ta. Sai ka ɗauko naira biliyan 50 ka bashi ka ce jagoranci al'umma, ya yi mai da su? La'alla zai ce a dinga shiga wa'azin ƙauyuka, mutane ba su iya alola ba, a daidai lokacin da al'umma suke fama da rashin hanya ko wani abu da ya kama da haka. Ba wai ina nufin koyon alola da sallah wani abu ne baya ba, a'a, ina nufin masalih na rayuwa da jagoranci yana da buƙatar a samu mutum da ya cancanta ya kuma samu siffofin ƙiyada da iya jagorantar al'umma. Idan malami ya sani, to ba wanda zai haramta masa yayi jagorancinsa ko yayi takara ko yayi siyasa. Idan malami ya samu kuma an samu dacewa ya ma iya, to ai abin da aka fi fata kenan, abin da aka fi tsammani kenan daga gare shi. Sai dai a wannan gabar dole ne mu bambance wasu abu guda biyu. Dole ne mu bambance tsakanin shigar malami siyasa da ɓoyuwar malami da rigar malanta yana siyasa. An fahimci da kyau? Malami ya yi siyasa, ya fito ya faɗa wa duniya shi ɗan siyasa ne. To a ƙasar mu irin Najeriya, a Allah kaɗai shi ne masani akan shi malamin me yasa ya sa wa kansa haka. Balal insanu ala nafsihi basira. Idan yana da kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa, sai mu taya shi da addu'a. Amma a irin ƙasar da ina maimaita, kar ana cewa aka ce siyasa, ba siyasa ta addini muke nufi ba. Siyasa ta addini a siyasatu shar'iyya wannan sananniya ce. Amma tsarin demokarasi wannan da ake fama da shi a Najeriya a yanzu, to malami ba zai sa rigar malanta ya shiga tsarin demokaradiyya a matsayinsa na mai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba. Dan ba zai yi kana wata jam'iyya ta tsara tuggu da hanyoyi na masu kyau da munana, tana so ta ci zaɓe a wani waje, kai kuma ka zo ka ce za ka yi umarni da faɗin Allah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan. A matsayinka na ɗan jam'iyya ka musu wa'azi ka ce ba za su yi wannan abu ba, za su ƙyale ka? Ba za su ƙyale shi ba. Ba za ka hana su ɓarnarsu ba, ba kuma za ka ce za ka musu umarni da sai sun yi daidai ba. A ƙarshe ɗan wata jam'iyyar zai aikata ba daidai ba, da zarar ka fito a matsayinka na malami ɗan siyasa Ka ce wane wane ko mutane kaza da suka aikata abu kaza da kaza ba daidai ba, lalle sun saba umarnin Allah, Allah ta'ala ya ce kaza da kaza. To shikenan, za a ce wannan maganar da kake ba wai kana magana ne a matsayin ka na malami ba, kana magana ne a matsayin ka na ɗan siyasa, dan ba ɗan jam'iyyar ku ba ne shi yasa ka fito ka faɗi abu kaza da kaza a kansu. To ba kai saka yi annahyu anil munkar ga ɗan jam'iyyar da ba taku ba. Idan dukkan malamai suka cire rigar malanta, kamar yadda ake zuga su ana cewa ai ku kuka fi cancanta da siyasa, malamai ku ne masana Allah, ku ne kuka san hukuncin Allah, ku ya kamata ku yi siyasa. To in duk malamai suka zama 'yan siyasa, sai an rasa mai umarni da kyakkyawan aiki da kuma mai hani da mummunan aiki. Duk abin da malami ya faɗa za a ce ai siyasa ce. Duk abin da ya faɗa sai an ce siyasa ce. To amma ni ina maimaitawa, malamin da ya zaba wa kansa haka, ya ce zai yi, kuma yana da wata kyakkyawan niyya, kar ka shiga cikin personality ɗinsa, kar ka shiga cikin abin da shi ya shafe shi, cewar ba zai yi ba, cewar ka ba shi wasu fassarori daban-daban. Wannan kuma shiga alfarmar ɗan adam ne. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ba ruwanka, shi ya ce zai iya, amma fa ka sani daga yau in yana analysis a cikin al'amarin da ya shafi ƙasa, to ba malam ba ne, honorable ne yake magana. To ni gara wannan malamin, gara shi da mutumin da zai yi amfani da rigar malanta, kamar yadda na ji daga ɗaya daga cikin malamai ya faɗa, yana cewa ya daɗe yana siyasa, amma ba siyasa da rigar 'yan siyasa ba. Allah ya yafe masa. Ni abin da ya yi mun wato daɗi a gare shi, da ya iya fitowa ya faɗi tasa matsaya, ya faɗi shi ga abin da ya yadda da shi kuma ga abin da zai yi. Amma waɗanda suka zama malamai ne, wallahi al'umma mu san wannan, mu san da wannan, yadda ake shiga ɗaki a shirya deal da kowane irin ɗan siyasa. Wannan magana ta fassara haka. Tun 2001 shi ɗan siyasa ne, kuma ya faɗi cewa wata jam'iyya daga cikin jam'iyyu da shi ma aka assasa ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma kuma a gefe guda ya yi amfani da mumbarinsa wajen sukan wata jam'iyya daga cikin jam'iyyu. Me yasa ya yi haka? Saboda yana aiki wa wata jam'iyya daban. To wannan shi ya fito ya faɗi gaskiya, kuma duk abin da mutane za su faɗa a kansa ya fita a zimmarsu. Amma yanzu malami nawa ne zai so kan mumbarinsa, al'ummar da suka zo gabanka suna tsammanin samun shiriya ta Allah, suna tsammanin samun saƙo na manzan Allah, suna fatan ka tura su zuwa gidan aljanna, sun kashe zuciyarsu, sun manta da duniyarsu, sun manta da kowane abu nasu, suna neman shiriya a hannun malam. Sai zama malam ya yi amfani da imaninsu, ya yi amfani da mashaa'ir ɗinsu, ya yi amfani da emotion nasu, da komawar zukatansu zuwa gare shi, sai ya yi amfani da wannan shi kuma ya tallata musu hajarsa ta siyasa ta wata ɓoyayyiyar manufa. Wato za ka ga duk wani malami ɗan siyasa in zai tallata ɗan siyasarsa, sai ya sa wa siyasar wata riga ta addini mai ƙarfi. Wane mai jin kan marayu ne, wane ya gina masallaci a wuri kaza, Allah ya saka masa da alkhairi, mahaifiyarsa Allah ya ji kanta, ita ma mai kishin addini ce, mai aƙida ce. Haka za a yi ta sawa abin riga ta addini. Wallahi, wallahi, wallahi ba kishin addini yasa yake tallata shi ba, kuɗi ya bashi. Amrun ne qudiya bil layl. An bashi kuɗi, ya sa kuɗinsa a cikin account, an riga an rubuta deal da shi, yayi signing, yayi komi. Duk wani malami da zaka ji ya fito ya ce maka mun ɗaga hannun wani saboda kishin addininsa, ku zaɓe shi. To mabiya su sani yana ɗaga muku hannun wane ne saboda shi malamin yana kishin aljihunsa, yana kuma jira ko shi ba za a ba shi kujera ya hau ba. Ku ji wannan da kyau. Ko shi ba za a ba shi kujera ya hau ba, to yana fatan in an ci gwamnati Zai zaɓi mutanen da ya ga dama, zai ce a bawa wani kwamishina, a bawa wani a minista, a bawa wani mukami kaza, a bawa wani kwamishin kaza, agency kaza, a bawa wani. Zai tura yaransa kamar huɗu, biyar, shida, a ba su manyan mukamai, imma a federal gamma, imma a state gamma. Idan aka ba su, shi kuma malam ta hanyar yaransa da ya tura gwamnati, ta nan ne zai yi kasuwarsa. Wannan duk abin da nake faɗa muku, ina faɗa muku ne dan na san wani abu akai. To dan Allah, ‘yan uwa, akwai ƙazamar siyasa, ƙazamar siyasa da ta wuce wannan? Akwai ƙazamar siyasa da ta wuce wannan? Malami ya yi amfani da kujerarsa na sada mutane zuwa ga Allah, ya zama yana sada su zuwa ga cinikinsa da siyasarsa? Malami ya yi siyasa, muna jaddadawa, masha Allah, in ya zaɓa wa kansa ya gane haka, amma ya fito ya faɗa wa duniya gaskiya, ni ɗan siyasa ne, ya faɗa wa mutane, kuma yana siyasa ne a jam'iyya kaza. Da haka in an ji ya tallata wane, yana magana ne a matsayinsa na ɗan jam'iyya. Ai za ku kula, duk malamin da ya zaɓi wata jam'iyya yana tallata ɗan takararsu, zai yi wahala ka ga ya haɗa wata jam'iyyar da wata jam'iyya. Kun kula da kyau? Idan misali wata ƙungiya suka haɗu ko wasu malamai suka haɗu suka ce honorable wani shine ɗan takararsu, to zai yi wahala kuma idan a ce a gwamna suka zaɓe shi, to zai yi wahala kaga sun dawo a sanata sun ce a ga kuma ɗan wata jam'iyyar muna son sa. A saboda deal ne tsakaninsu da ita wannan jam'iyya ɗin. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka lalata al'amura a yankunanmu na al'ummar musulmai, ta yadda hatta malamanmu ya zama ana kasuwanci da su, kuma suna sai da imaninmu a wajen 'yan siyasa, wanda idan 'yan siyasar suka ga ɗaya daga cikin malaman yana magana, har dariya suke. Wallahi dariya suke idan suka ga suna magana akan abin da ya shafi imani, abin da ya shafi gaskiya, abin da ya shafi wani abu makamancin wannan. To da haka 'yan uwa, lalle mu ji tsoron Allah, mu sani cewa a ita ibada ko shi addini gaba ɗayansa ba manfa'a ce ta duniya ba. Wanda duk ya mai da mambarinsa mambari ne na kasuwa don ya samu wani abin jin daɗin duniya, mun san dai hadisi mai inganci, manzon Allah ya ce duk wanda ya yi wa'azi don ya jawo hankalin mutane zuwa gare shi, ko don ya yi jayayya da wanda ba su sani ba, ko don ya nuna wa malamai su ba su iya ba, ko don ya samu wani jin daɗin duniya, duk mutumin da ya aikata wannan, manzon Allah ya ce ba zai ji kamshin gidan aljanna ba. Ba zai ji kamshin gidan aljanna ba. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. Da haka ‘yan uwa, wannan nasiha ta farko kenan akan wada'in mu na ƙasa. Dama yawanci buɗe tafsirin mu yana farawa ne da nasihu da al'amuran da suka shafi zamantakewar ƙasa. Sai kuma ɗan jan hankali na ga al'umma, musamman a farkon watan Ramadan ɗin nan, na hankalci wani abu guda ɗaya. An samu wata 'yan dambarwa kaɗan. Ƙungiyar 'yan falaki ta duniya da members nasu sun yi amfani da iliminsu, sun yaɗa wata kururuwa cikin al'umma: ba za a ga wata ba ranar Talata, ba za a ga wata ba ranar Talata. In kun ga an ce an ga wata, ba wata aka gani ba, wani abu aka gani, ƙarya ne. Ranar Talata shine 29 ga wata a wajen wasu daga cikin al'umma. Manzan Allah ita ce ranar da ya ce a fita a duba wata. Sai wasu suka fita, sai suka dawo suka ce mana sun ga wata. Ni akwai mutumin da na sani, na san duk shekara yana azumi, sai ya ga wata ya ɗauka, sai ya gani ya sauƙi. Bana sai na ga yana rantsuwa, ya ce wallahi, wallahi, wallahi da idansa ya ga wata. An fahimce? To sai malaman falaki suka ce to wannan abin ba su yarda da shi ba. To yanzu da nawa za mu yi aiki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
Idan kun ga wata ku ɗauka, idan kun ga wata ku sauƙi. Ta ya za a ga watan nan? Abdullahi bin Umar ya ba mu labarin yadda ake gani. Tara nasul hilala. Ko mutane sun yi duban wata, ina tare da manzon Allah. Wa akhbartuhu anni ra'aytuhu. Nace wa manzon Allah, ya Rasulullah, an fita duban wata, amma ni ga ni na da ina baka labari, wallahi na ga wata. Manzon Allah ya ce wa Bilal, tashi ka shelanta mutane gobe a tashi da azumi. Abdullahi ya gano mana wata. Menene ka'idar a wajen manzon Allah? Tunda Abdullahi bin Umar amintacce ne, ba zai zo ya faɗa min zancen wasa ba. Kai ba Abdullahi bin Umar ba, Balarabe ya zo mar daga ƙauye, hadisin Abu Dawud. Ya ce, ya Rasulullahi, na zo na faɗa ma na ga wata. Ya ce, kai ɗan wane ne? Ce, ni Balarabe ne daga ƙauye kaza. Ka shaida Allah ɗaya ne? Ya ce, na shaida. Ka shaida Annabi Muhammadu manzo ne? Ya ce, na shaida. Ya ce, jama'a, ɗan uwanmu musulmi ya ga wata, gobe mu tashi da azumi. To, ni a tawa fahimtar, gara wanda zai ce ni ban yadda da ganin wane ba, ina da nawa ganin misali, da wanda zai zo ya ce min wai malamin falaki ne ya ce ba za a gani ba. Manzon Allah ya ce idan an ce an gani, na yadda da wanda ya gani na ɗauka. Mai falaki ya ce ba za a gani ba, da haka in an gani ma ba wata aka gani ba. Manzon Allah zan bi ko mai falaki zan bi? To wannan ba ce dambarwar ba. Tun da aka ga wata sun kaɗe wa mutane hankali. Ai zero point kaza ne, da haka ba wata kuka gani ba. Wallahi mun yadda ilimin falaki gaskiya ne. Akwai shi cikin Alƙur'ani, akwai shi a cikin sunnar Manzon Allah. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Mun yadda akwai ilimin falaki, amma manzon Allah bai sa mana ilimin falaki a matsayin ma'aunin ganin wata mu ɗau azumi ko ma'aunin ganin wata mu sauke azumi ba. Da haka idan malamin falaki ya ba mu wata fatawa cikin al'amarin ganin wata, sai ta dace da umarnin da manzon Allah ya ba mu, to mun gode wa Allah, madalla da karatunka da iliminka. Idan malamin falaki ya ba mu wata fatawa ta saba da umarnin manzon Allah, wasu a cikinmu suka ga wata, to ba za mu gaskata maganar mai falaki mu bar ta manzon Allah. Wannan lalle yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun fahimta a cikin ladabi na rayuwar mu. Kuma ba komai ne ya janyo mana wannan ba, ba mu da doka ne. Zamani ne kawai muna rayuwa, kowa ya isa ya faɗa. Al'umma za su haɗu su yanke hukunci, jagororin addini su yadda da shi. Wani zai fito ko Akhdari bai sauke ba, ko Akhdari bai sauke ba, zai ce ƙarya ne. Saboda an tarbi wannan yana ɗaya daga cikin illoli da yadda aka gurɓata tarbiyyar al'umma, wanda kuma shine mafi girman abin da ya kamata a ce mun yaka a cikin tarbiyyar al'ummar mu a yanzu. Ɗan uwa, lalle mu gyara wannan. Ba malaman falaki ke ba mu a umarnin ya za mu yi azumi ba, ya za mu sauke azumi. A'a, manzon Allah ne ba mu umarni. Kuma malamai suka ce idan an samu adalai guda biyu sun gani, an yadda da adalcin su, to lalle shikenan za a ajiye kowace irin magana, za a ɗauki azumi. Allah Ubangiji ya datar da mu. A bana, kamar yadda na faɗa tun a farko, ga mu a cikin rihila ta da'awa, wanda ba wai kallon janibin girman shaksiyar da ta mun wannan umarnin ba, wanda ba wai Osun ba ko bangon duniya, Maulana ya ce mun tashi ka tafi can bangon duniya, a can za ka yi wa, za ka tara bishiyoyi kai musu tafsiri, to shi kenan ni na zama malamin bishiyoyi, can zan tare insha Allah. Amma jin daɗin shine irin abin da wato ƙari a kansa, irin abin da magabatanmu muka same su a kai na tashi ba dare ba rana su zaga ƙauyuka da birane su isar da saƙon Allah. To mu ma Allah ya yi mana wannan arzikin. Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas yana cewa alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudna ko wal musna bal al jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid mithala da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan La yuridu qitala li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dara ma gaza bala sadda udwanan farada dalala. Yana cewa ni ne na wuce manyan birane, ni ne na hau na wuce manyan alƙaryu, sannan na zo na koko a wani faɗin na hau manyan giragizai wal musna, ballantana manyan a kai har da manyan duwar wasu ma. Ba komi ne yasa nake ta wannan ta kwanci tashin ba. Radiyallahu ta'ala anhu, an ce bai taɓa wata 3 a jere na kwanci a Kaulas ba. Kullum yana cikin tafiye-tafiye, har zaka je na cewa wa kaulaku tad'u qad abantar rihala, har garin Kaulaha yana kira sai yana cewa wannan tafiyar taka ta yi nisa, ka nisanta, ka yi nesa da mu sosai. Yace ba komai nake nema ba, a rumu ridal bari, ina neman yardar Allah ne, li nusrati dinihi, dan taimakon addinin musulunci, wa ubrizu lil jilil jadidi misala, sannan generation mai tasowa, matasa masu tasowa, ina so na bar musu misalin abin da ya kamata su ɗoru a kansa, su tashi su yi karatu, su bazama, su yi ƙoƙarin ba wa addinin musulunci gudunmawa, su yi ƙoƙarin taimakawa addinin Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya mana wannan arziki. Ina fata, ina addu'a Allah ta'ala ya sa wannan haɗuwa da zama haɗuwa ce da za ta yi mana jagora zuwa gidan aljanna. Allah Ubangiji ya sa dukkan abin da za mu faɗa ya zama daga zuciyarmu ne da ikhlasi, kuma Allah Ubangiji ya daidaita mana harasuna wajen isar da abin da ya yarda da shi, manzan Allah ya yarda da shi, dukkan bayan Allah na ƙwarai suka yarda da shi. Allah Ubangiji ya mana wannan arziki. A kamar yadda na fara faɗa wa ɗan kwamiti ɗazu, za a yi mana afuwa kasancewar a bara mun faro wani tafsir wanda a shekarar da ta wuce mun samu izu ɗaya. To ‘yan uwa da yawa da suka ji labarin an canza wurin tafsir sun nemi alfarmar kar a canza musu tsarin tafsirin, wato kamar yadda aka yi izu ɗaya bara, to suna fatan a ɗora daga inda aka tsaya, a tunda ba wani nisa aka yi mai yawa ba, ballantana a ce ai an bar izu mai yawa, ya kamata a dawo daga farko a sake. To don haka za a yi mana wannan alfarmar, za mu tashi daga wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, a fatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Insha Allah daga nan ne za mu tashi a bana. Muna tare da Sayyidi Malam Muhammadu Nazir, Allah Ubangiji ya albarka, shine zai karanta mana a Alƙur'ani mai tsarki. Ko da aya ɗaya za mu karanta mu fassara, ya zama dai alƙawarin da aka yi za a fara tafsir, an fara tafsir a yau insha Allah. Bismillah akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Wannan ayar kamar ta zo a matsayin kulasa na abin da ya faru a baya gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce a fatatma'una, shin kwayi kwaɗayin an yu'minu lakum, waɗannan Yahudawan su ba da gaskiya da abin da kuke kai? Faqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, gashi wata jama'a daga cikin su, malaman cikin su, suna jin zancen Allah, shine at-taura, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sannan su samu zancen Allah sai su juya shi min ba'di ma aqaluhu, bayan sun gane sun hankalta mai Allah ta'ala ya faɗa, sai su juya maganar Allah Maɗaukakin sarki saboda son zuciya, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani. To wannan a wasu malamai na cewa sababin sakwata Kira ne ga sahabban Sayyidina Rasulullahi. Ana garin Madina, ana tare da Yahudawa, ana kasuwanci tare, ana rayuwa gaba ɗaya tare, amma kuma yau ga shiriya ta zo, ga jin daɗi na har abada ya zo a gidan aljanna. Abokan kasuwarsu sun ƙi su yadda, abokansu sun ƙi su yadda su karɓi saƙon Sayyidina Rasulullah. Sai suka damu, ya ba su ba da gaskiya ba. Sai Allah ta'ala ya ce, to kwa damu akan ba su ba da gaskiya ba, har kuna kwaɗayin su ba da gaskiya, bayan mutanen da ba ku annabi ya zo muku ne kuka yarda da shi, su ku har labarin sama an ba su a cikin Attaura, kuma sun gane shi ne, amma suka juya maganar bayan sun gane ta alhalin suna sani. Wannan ne kuke tsammanin za su ba da gaskiya? Wasu kuma suka ce a'a, wannan faɗin da manzan Allah ake, da manzan Allah ake. Amma ka san idan za a yi magana da babba, ba za a yi magana da shi da uslubi irin na jigari-jigari ba. Maimakon a ce ka yi kwaɗayin su ba da gaskiya da kai, ai kaga wannan ya zama kamar magana ce ta karan tsayi. To sai aka yi da uslubin girmamawa, a fatadma'una an yu'minu lakum. Me ya faru? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullum bai da damuwa irin ya ji an ce ga wani mutum ya mutu, ya mutu ba musulmi ba. Da zarar an ɗauko gawa an wuce ta gabansa, sai a je na faɗin cewa nafsun falatat anni, ga wata raina ina ji ina gani ta ƙwace ta bar hannuna, in yi ƙoƙarin kai ta gidan aljanna ban kai ta gidan aljanna ba. Kai har kafirai, har kafirai ya kawo musu dukkan hujjoji, ku ba da gaskiya mana, ku aminta man ni manzan Allah ne, ga aljanna ku shiga ku tsira. Sun gane duk abin da yake faɗa musu gaskiya ne, sun gane dukkan saƙon da yake faɗa gaskiya ne, amma sun ƙi su yadda da shi. Manzan Allah zai shiga ɗaki ya yi kuka yana, Allah ya Ubangiji, al'ummata su gane ni mana, al'ummata su san ni wane ne mana, al'ummata su shiga gidan aljanna mana. Kuka ba dare ba rana, har sai da ta kai Allah yana ce masa la'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Kaifa ina ga idan na barka kana nema ka kashe kanka akan ba su ba da gaskiya da addinin nan ba, kana nema ka sa bakin cikin cewa ba su yadda da addinin ba, ka sa wannan bakin cikin a ranka, kana nema ka kashe kanka da kai akan wannan abu, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Har sai da ta kai Allah yana ce masa, kai waɗannan mutanen fa na lissafa ma wasu adadi, duk kukan da za ka yi ba za su ba da gaskiya ba. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ba za su ba da gaskiya ba. Kai har ta kai ga Allah ya turo mala'ikan duwatsu, tunda ba za su ba da gaskiya ba. Ya ce wa Sayyidina Rasulullah, Allah ne ya aiko, ya ce ka zaɓi yadda kake so a yi azaba, ni ban taɓa saukowa doron duniya ba sai yau, saboda an taɓa ka, an ɓata ma, ka damu da mutanen nan su, amma sun ƙi gane ka. To Allah ya ce ka zaɓi azabar da za a musu da duwatsun nan, za a ɗauko a nike su gaba ɗaya, kama daina tunaninsu. Manzan Allah ya ce ka koma ka ce wa Ubangiji, uridu an yakrida min aslabihim qaumun ya'buduna Allah ta'ala wa la yushrikuna bihi shay'an. In har ba za su ba da gaskiyar ba, to a ƙyale mun su, su haifa mun ƴaƴayen da za su bauta wa Allah ba su yi shirka da shi da komai ba. Saboda kwadai sai da Allah ya mar arzikin da duk kafirin da aka ce masa gawurtaccen kafiri, to gidansa sai an samu wani wanda an ce radiyallahu ta'ala anhu. Duk kafirin da ya kai ga hammazin ko masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin afim utullin ba'da zalika zanib, wanda aka yi wa irin wannan tsirara cikin Alqur'ani da zagi irin wannan a cikin Alqur'ani, me kake tsammanin shi da zuriyarsa? Shine fa Walid bin al-Mughira. In ka kama sunan ɗansa a yau, Bayan ka ci, kafin ka ce radiyallahu ta'ala anhu, sai ka yi wa ɗan kira da suna Saifullahi al-Maslul, shine baban Khalid bin Walid. Khalid bin Walid, Walid shine Walid bin al-Mughira da Allah yake cewa hammazin masha'in bin. Amma ɗansa radiyallahu ta'ala anhu. Abu Jahl, duk yadda muke ganin Abu Jahl da girman kafircin Abu Jahl, amma ɗansa sai mu ce radiyallahu ta'ala anhu, kai shahidi ne ma a yaƙin Yarmouk. Shine Ikrimatu ɗan Abi Jahl. Umayya da duk kiyayyar da yawa manzon Allah, ɗansa in muka kama sunan sai mu ce radiyallahu ta'ala anhu Safwan bin Umayya. Sai ya zama duk wani kafiri da ya matsa wa manzon Allah, in ka je gidansa sai ka ji an kama sunan wani sahabi an ce radiyallahu ta'ala anhu. To sai Allah ya ce a haƙƙin Yahudawa, su ɗin ma irin na waɗancan ɗin za ka yi, ka sa damuwa, kai ta kwaɗayin sai sun baka gaskiya, sun yarda da abin da ka zo da shi na addini. To Allah bai kawo abu ta ma'una ba, sai da ya kawo dogon labari. Sai da ya kawo dogon labari, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Sai da Allah ya ba wa manzon Allah mu'amalar da ta haɗu, yadda suka yi mu'amala da Allah. Wa iz najjaynakum min ali fir'aun, ko ni'ima ta ɗaya an tsayar da su. Wa iz faraqna bikumul bahra, an yanka musu teku. Wa iz wa'adna Musa 40 lailatan, suka yi ba daidai ba, summa afauna ankum min ba'di zalika. Sannan wa iz qala Musa liqaumihi, aka zo summa ba'asnakum, bayan sun faɗa abin da suka faɗa ko wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Aka tada su, aka musu wata ni'imar, aka saukar musu da dalba ruwan zuma don tsabar gatansu. Su suna yawo suna faganniya a cikin dawa, amma ruwan zuma, ruwa juice mai kyau, mai sanyi za a kawo musu, babu gas a cikinsa, ba wata damuwa, mai daɗi daga sama Allah zai sa a saukar musu ruwan zuma su sha, a kawo musu soyayyen nama su ci. Allah ya musu wannan. Sai da aka shekara 40 suna yawo a dawa, ana musu wannan garar. Rana ɗaya ce ku shiga cikin gari, amma in kun je ƙofar garin ku yi sujjada. Suna zuwa ƙofar garin suka yi jan gindi, suka ce ba za su yi sujjadar ba. Ayin suka yi jan gindi ma ya isa. Ku ci abin da duk ranku yake so. Aka ƙawata musu garin da kayan abinci. Suka ce ya Ubangiji, mu fa wannan abin ya ishe mu. A dinga saukar da nama daga sama da ruwan zuma mai zaƙi daga sama, a kawo mana wasu 'ya'yan itaciya a bar mana, a ce kawai iya wannan za mu dinga ci, kawai mu a ba mu iri mu koma gona. Wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. A ba mu irin albasa, a ba mu irin alkama, a ba mu kulkutu, a ba mu adas, a ba mu dai kawai iri mu koma gona. Mu ba mu yadda da wannan a dinga sauko mana da abinci a dafa ɗin ba. Aka ba su, aka ba su, aka ba su littafi. Bayan duk an yi wannan fa aka ce to ga littafi. Suka ce kai, gaskiya ka je ka ce wannan littafin mu bai mana ba, ba za mu karɓa ba. Sai da aka tara su a wuri ɗaya, aka ɗaga dutse a saman su. Wai za ka dafa fawqa hukum warfa'na fawqakum tura kai. Wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum bi quwwa. Aka daga dutse a saman su. Wa iz nataqna al-jabala fawqakum ka'annahu dhullatun. Da suka ga haka suka ce to shikenan mun yarda mun karɓa din. A littafin sai aka ce musu to kar ku yi su ranar Asabar, ga kifi nan ku dinga ɗiba amma ban da ran Asabar. Shikenan sai suka ce to shikenan za mu yi wata hikima, ranar Juma'a da daddare kafin Asabar ɗin ta shiga sai a zo a sa kayan su ɗin, sai a tare duk inda kifin zai wuce tunda ya fi zuwa ran Asabar ɗin. Idan ya zo ran Asabar sai ya tare, ran Ladi da safe sai su zo su ce ba ya hana mu ba, mun marwayo mun ɗaya shi. Aka ce su koma birrai, aka ja kunnensu, aka ce wanda ba a maida su birrai ba kun ɗau wa'azi, suka ce mun ɗauka. Ɗayansu ya kashe ɗaya. Suka ce wa Annabi Musa, roƙa mana Allah mana ya zo ya tona asirin waye ya kisa na, tunda ka ce kai kuna magana da shi kuma shi yake kashewa shi yake rayawa. Annabi Musa ya ce ku je ku yanka saniya ta ku je ku daki wanda ya mutu din, zai tashi ya yi muku bayanin waye kashe shi.
Suka ce, to a ce mu je mu yanka saniya, ba za a faɗa mana wata saniya ba ce. Annabi Musa ya ce ku je, ita ba yarinya ba, ita ba tsohuwa ba, la fardun wala bikirun awanun baina zalim. Suka tafi suka ce kun ji fa, ba yarinya ba, ba tsohuwa ba, to wata kala ce? Suka da suka ce ka ce masa ya faɗa mana kalar. Allah ya ce ka je ka ce musu kalar ta safara faqi'ul launaha, rawaya ce, su je su yanka. Suka koma suka ce to rawaya a duk gasu nan kala kala ne, wanda ba tsohuwar ba, wanda ba yarinyar ba, wacce za mu? Gaskiya mu a faɗa mana wacce ce. Sai da aka zo aka faɗa musu, aka kwatanta musu ita, ga ta nan la zalulun tuthiru al-ardha wa la tasqil harsa musallamatin la shiyata fiha. Suka ce qalu ana ji'ta min hal, yanzu ka zo da gaskiya, mun gane saniyar wani yaro ce. Aka yi ciniki, aka siyo saniya, suka daki mamaci, ya tashi ya ce wane ne ya kashe ni? Aka yi duk abin da za a yi, aka yanke wancan hukunci. Amma duk wannan abin da Allah ya musu, summa qasat qulubukum min ba'di zalika, zuciyarsu ta kaikashe, suka bujirewa Allah, suka caccanza wa Allah maganganu. Kuma duk bayan wannan abin, ya Rasulullahi, kai kuma ka zo kana kuka ka ce so kake sai sun ba da gaskiya da kai. Ta yaya? Ta yaya za su ba da gaskiya da kai? Ka ji fa abin da suka yi mun iyayensu da kakanninsu kenan. Ka ji abin da suka yi wa annabinsu, iyayensu da kakanninsu kenan. To kai ya za su ba da gaskiya da kai? Afatatma'una an yu'minu lakum faqad kana fariqun minkum yasma'una kalam Allah. To ta ya za su ba da gaskiya da ku? Anan shine malaman balaga suke cewa wannan istifhami, amma kuma al-ghardul balagi minhu al-inkar. Wato idan ka ce kamar tambaya ne, ta yaya za su ba da gaskiya da ku? Ta yaya za su ba da gaskiya da ku? Abin nufi ba za su taba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu su ba da gaskiya da ku ba. Saboda ne? Saboda suna jin zancen Allah, amma sai suke canza wa Allah magana. Darasi na farko da za mu ɗauka a wannan aya, halin mumini na farko shine ya zama mai kwaɗayin alkhairi ga wanansa. Mai kwaɗayin alkhairi ga wanansa. Kaga dai wannan ba wai ga waɗanda suke muminai ba, manzon Allah, har waɗanda suke kafirai, waɗanda ba su musulunta ba, tare da duk abin da ya ji san aikata, amma kullum fata yake ya za a yi su ba da gaskiya. Jin daɗinsa, farin cikinsa, ya ji wani ya ce la ilaha illallah. Ya ɗan uwana musulmi, wani hali ka sa kanka? Ga ɗan uwanka, amininka, kuna kallon alƙibla ɗaya da shi, kuna azumi tare da shi a cikin wata guda ɗaya, kuna aikin hajji da shi a gari guda ɗaya, yana ba da zakka, kana ba da zakka, kuna yin dukkan ayyuka na addini. Fahimta ce fa ta saba tsakanin kai da shi. Addinin da manzon Allah yake mar kwaɗayin ya shigo, ya shigo, ya samu kansa a cikin addinin. Kawai dan bai fahimci abin da ka fahimta ba sai ka fidda shi a cikin addini. Wani irin wakilci kake wa manzon Allah, annabin da yake kwaɗayin wasu su shigo, kai kuma kana kwaɗayin sai wasu sun fita? Ashe ba a gadon manzon Allah cikin korewa ma'abota la ilaha illallah a da'irar musulunci. Ba a yi. Duk abin da wani zai baka labari, ai bai gane ba ne shi ba musuluncin nan, Islam ɗin nan da muke magana, da ni da kai, manzon Allah bai bar mu ya ba mu damar mu fassara mar menene musulunci. Duk yaron da ya je Islamiya ko shekara ɗaya ya Islamiya, kana tambayarsa wa ka birni anal Islam, ba na labarin musulunci, zai ce maka an ta shahada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimu salata wa tutu zakata wa tasumu ramadana wa tuhajjul baita in istata'ta ilayhi sabila. Musuluncin nan abu guda biyar ne. Ba yadda za ka yi da mutum idan yana yin abu guda biyar ɗin nan, sunansa al-muslim. Sunansa al-muslim. To a saka samu mutum ya cika waɗannan guda biyar ɗin, kawai ya fahimci abin da baka fahimta ba, sai ka ce kai allan baran sai ya fita daga cikin da'irar ahlu la ilaha illallah. Wannan cin amanar manzan Allah ne. Wannan cin amanar manzan Allah ne. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yadda ya ji wani mutum ya ce la ilaha illa shi. A wajen manzan Allah babu wata la ilaha illallah ta wasa.
Ko da wasa ka ji mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, idan da jiya sunansa John, to yau sunansa Yahaya. Wato a fasara John ɗin da Larabci ba, in jiya sunansa John, to yau sunansa Yahaya. Ba ka da yadda za ka yi da shi, ɗan uwanka ne musulmi. Sai dai ya zo ya ce, kai, la ilaha illallah nan fa da na faɗa ba da gaske nake ba, kawai wasa nake maka. Amma matuƙar baka ji wannan a bakinsa ba, ba ka da dama da za ka faɗa shi a cikin musulunci. Su ku ahlu la ilaha illallah shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fata. Kai, ma'aikin Allah ta kai ga zai je gari, za a ce masa aje a kai hari gari kaza, saboda tsabar yadda yake kwaɗayin mutane su shiga cikin shari'a. Maza Allah zai zo ya tadda mutanen, zai je garin, zai ce kar mu afka musu sai an yi asuba. Lokacin asuba yana yi, idan ya ji ladan ya tashi a garin ya fara as-salatu khairun minan nawm, zai ce a'a, ba wannan garin ba, sai dai garin gaba. Nan garin kam dukkan su sun aminta gaba ɗaya, akwai ma'abota la ilaha illallah a cikin garin. Kiran sallah ba ya amintar da yan garin. To ku ba kiran sallah ba, har sallah an ganku kuna yi la ilaha illa. Kai, yanzu misali inda masallatai dubu dubu, kai 20,000 ko 100,000 ma a Oshogbo ana yin sallah, in akwai masallacin da ake haɗuwa a dinga zikiri, kana zuwa kana sako a tasha kace da Allah ina so ka kai ni masallacin yan la ilaha illallah, ina za ka kai ka? Wurin yan zikiri. Haka ne ko ba haka ba ne? Wato ko mai a taɓa ya yarda inda ake haɗuwa ake zikiri nan ne masallacin yan me yan la ilaha illallah. To dan Allah, ya za a yi ma'abuta la ilaha illallah su zama ba musulmi ba? To in mai la ilaha illallah ya zama ba musulmi, wata waye musulmi? Ina nuna mana ne yadda tsarin addini yake na kwaɗayin shiriya ga wanda ba musulmi ba. Mu kuma a yanzu mun samu kanmu a cikin yanayin da mai la ilaha illallah ne ake cewa da kaza da kaza dukkan su ba musulmi ba ne. Allah ya kiyashe mu. Allah ta'ala ya ce kada ku yi kwaɗayin wanda suka zama suna faɗa da addinin ku akan ilimi, za su ba da shirya. Abu na biyu, babbar matsala mai illa ita ce tahriful qawl amma mawadi'i. Wato mutum bisa ilimi yana sane ya canza magana. Canza magana, mutum yana sane ba ya canza ta da gangan, babu illa da tashin hankali da zaluncin da ya fi wannan. Wannan tsarin na misinformation na ga 'yan jarida suke kiransa ko labaran ƙarya, propaganda, halin Yahudawa ne. Su ne Allah ya ba su labarin manzan Allah da siffofinsa. Duk abin da Allah ya faɗa sai su canja siffa, har suka kai suna caccanja siffofinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce waɗanda suke ɓoyewa abin da muka saukar musu na gaskiya na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mun bayyana su ga mutane, lalle waɗannan Allah ya yi wadai da su. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. To lalle waɗannan Allah ya yi wadai da su. Wannan ɗabi'ar ta canja hukunci da canja magana ɗabi'a ce mummuna. ‘Yan uwa, kar ka yi magana da mutum, kar ka yi magana da mutum don kuna gaba da shi ka canja masa maganarsa. Halin da muke ciki a yanzu, wani zai ji magana daga gare ka, wallahi ya san abin da kake nufi, da gaske ya sani, amma da gangan zai canza maganar kawai don yana so a zage ka. Wani kuma ba canza ma magana zai ba, ya ji kayi maganar ba ma da shi kasa ba. A shi ne zai zauna ya ce magana kaza fa da kake nufi da ka faɗa abu kaza kake nufi, sai ya ɗauko mummunan hukunci. Idan maganar tana da fassara 100, sai ya ɗauko in 99 masu kyau ne, ɗaya ce mummuna, sai ya ce wannan guda ɗayan da ita kake. Wannan babban laifi ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala shi yasa za mu ji a ƙarshe bayan ya gama kawo tattaunawa sai ce awala ya lamuna Allah ya lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Wai dan Allah masu wannan ɗabi'ar ba su san cewa Allah ya san abin da suke aikatawa ba? Mutum ya yi magana, ka canza mar magana, ka canza mar ma'anar magana, wai waɗannan ba su sani ba cewa Allah ta'ala Ya san abin da suke faɗa kuma yana sane da abin da suke ɓoyewa. Ɗabi'a ce ta Yahudawa canza maganar Allah. Sai muka samu kanmu mu ma al'ummar musulmi muna rayuwa akan wannan tsari. Amma na san a lokaci ya ja, kuma akwai yanayi na 'yar gajiya da ke yau muka shigo garin. Insha Allahu abubuwan da suke na wannan zahirar na canza magana daga maudu'inta da tasirinsa wajen wargajewar haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, insha Allah gobe za mu fara ta kansa, sai kuma mu shiga aya ta gaba. A yi mana afuwa, za mu dakata a wannan lokaci, kuma yau ba na jin za mu karɓi tambayoyi, sai dai zuwa gobe idan Allah ya yarda sai mu fara karanta tambayoyi idan Allah ya yarda. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mana yarda, Allah Ubangiji ya saka malamanmu da alkhairi, iyayenmu da kakanninmu, Allah ya jaddada rahama a gare su. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Dukkan abin da ya dame mu na lalacewar jagoranci da koma baya a cikin tattalin arziki, Allah Ubangiji ya inganta mana. Ina ganin za mu wadaci da wannan insha Allah, sai gobe idan Allah ya kai mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri al-azim. Salatan tabtahu lana biha abwab ar-rida wat taysir, wa tughliqu biha anna abwab ash-sharri wat ta'sir, wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.